Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci sannan wani sabon bidiyo daga tashar Malmana Tech TV. So da safe mun ɗora wani bidiyo wanda ba shi da kyau, wanda tsohon bidiyo ne na ɗora shi, wanda na ma taɓa ɗora shi a ɗayan channel ɗina. So wannan shine sabon bidiyo da nake so na ɗora daman, amma kuma aka samu matsala na ɗora wancan bidiyo ɗin. So kuma ban tashi duba bidiyon ba har sai tsawon bayan lokaci dai na ga mutane ta WhatsApp suna ta ce min ai wannan platform ɗin sun tashi ba sa biya, da kuma comment comment dai. To ban tashi dubawa ba gaskiya sai da na shigo ɗazu, da na shigo sai nake kallon comment ɗin mutane. To na ma sauke bidiyon already daga kan channel ɗin, za ku gani. To wallahi an samu matsala ne. Wannan shine ainihin bidiyo da nake so na ɗora tun safe, amma kuma aka samu matsala na ɗora wancan bidiyon. Ok, so wannan sabon platform ne shi wanda aka kawo shi kwanan nan, aƙalla bai kai ko kwana 3 da fitowa ba ma. So sabon platform ne wanda insha Allahu kuma za a samu alheri a cikinsa. Shine muka yi bidiyo a kansa, yadda ake rijista, yadda ake saka kuɗi, yadda ake referring na mutane da dai sauran abubuwa. Ok, so amma kafin mu wuce kai tsaye mu je a fara bidiyon, ina tunatarwa idan farkon zuwa ne ka daure ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyo a duk lokacin da na ɗora kai tsaye, YouTube za su sanar da kai. Ok, so mu shiga cikin shirin kai tsaye. Da fari zan ajiye link na wannan website ɗin a description na bidiyon nan, kana shiga za ka ga link ɗin, kana dannawa zai kai ka inda za ka yi rijista. Bayan ka yi rijista za ka saka suna, ka yi rijista dai normal yadda aka saba yin rijista, zai kawo ka wannan fiskan. Wannan shine fiskansa, suna ba da welcome bonus na ₦500 ga duk wani sabon wanda ya yi rijista. Ok, sannan kuma suna da tsarin saka kuɗi. Idan kuka duba za ku ga akwai tsarin ₦1,000. In ka saka 1,000 za su riƙa baka 300 uku a kowane rana na tsawon kwana 90 suke cewa, amma dai mun san baya kai wannan tsawon lokacin. Sannan in ka saka 5,000 za su baka 550 a kowane rana. In ka saka 10,000 za su baka 10,000, za su baka 1,200 a kowane rana. In ka saka 50,000 za su bada 6,500. Ga su nan dai tsare-tsaren nasu har na tsawon miliyan 1 ma ina ga gashi nan ya kai har na miliyan 1. Ok, so wannan abu na farko kenan yadda farashin saka kuɗin su yake. To yanzu misali sai kake son za ka saka kuɗi kuma za ka iya dannawa akan wannan tsari da kake so ka saka kuɗi. Misali in 3,000 kake so ka saka, to sai ka danna akan wannan 3,000 ɗin, za su nuna maka wannan rubutun "I sure you want to buy VR1 with 3,000 coins", sai ka danna buy it now ɗin nan. Za su nuna maka you don't have, za su nuna maka dai baka da coins ɗin da za ka iya siya, amma za ka iya recharging da kuɗinka. So kai sai zai kawo ka wannan gurin. Bayan ya kawo ka wannan gurin, za ka kalli daga can ƙasa akwai inda aka rubuta recharge. So za ka danna akan recharge kamar haka. Ok, so bayan ka danna akan recharge kamar haka, za su kawo maka account number kamar yadda kuke gani. Gashi nan total amount ɗin da kake so ka saka shine 3,000. Bankin da zaka tura ma kuɗi Wema Bank, account number da zaka tura ma kuɗi wannan account name kuma shine wannan. Bayan ka tura kuɗin, to zaka dawo cikin wannan platform ɗin, sai ka danna nan ƙasa "I have made the payment" ɗin nan. In ka danna shikenan, sai ka ɗan yi refreshing na page ka, bayan minti kaɗan dai zaka ga kuɗinka sun hau. Sannan kuma pay with card ɗin nan zaka iya shiga ka biya da ATM ɗinka, sannan kuma zaka iya shiga nan ma za su baka wani account ɗin. Ok, so hanyar saka kuɗi kenan a cikin platform ɗin nan. To sai mu koma baya. Bayan mun nuna yadda ake saka kuɗi, shine yanzu za mu zo can inda ake cire kuɗin kuma misali. To bayan ka gama saka kuɗi, za ka zo nan inda aka rubuta me ɗin nan. Bayan ka zo daga can ƙasa akwai bind bank card. Daga nan idan kuka duba, to za ka danna a kan shi. Kana dannawa kan shi kamar haka zai buɗe maka wannan fiskan. Ok, bari mu ɗan jira shi. Ok, zai buɗe maka wannan fiskan. Daga sama sai ka rubuta sunan account ɗinka na banki, sunanka da ka yi amfani da shi a banki.
Ok, shine wannan. Ok, bayan ka saka a tsakiya, sai ka rubuta account number ka, 0134 0130, sorry, 01 43 72 33 93. Ok, bayan ka saka, sai ka zo ka zaɓi bankin da kake so, Union Bank of Nigeria. Sai ka ƙara tabbatar da account number ɗin da ka sa daidai, saboda in ka zo ka saka ba daidai ba, za ka iya samun matsala. 0143 72 33 93. To kai ma sai ka duba naka, in daidai ne sai ka danna submit. Ok, so bayan ka danna submit, shikenan, za ka ga ka riga da ka saka wannan account number ɗin naka. Nan gaba in ka zo kawai cire kuɗi za ka yi. In ka danna withdraw, kai tsaye za su shiga cikin wannan account ɗin. Ok, so bari mu koma baya domin mu je mu ga yadda ake cire kuɗi kuma. Bayan ka kai matakin cirewa, minimum withdraw shine 1,000 yanzu. So kai tsaye sai mu danna nan filin withdraw ɗin nan. So bayan ka danna kan filin withdraw kamar haka, zai buɗe maka wannan fiskan. So gashi nan, daga nan suna bayanin yadda cire kuɗinsu da yake. Minimum withdraw shine suka ce ₦1,000. So za ka rubuta adadin yadda kake so ka cire ne a daidai wannan gurin, sai ka danna filin withdraw now ɗin nan. So bayan ka shiga kamar haka, za su nuna maka balance ɗin da kake da shi. To daga nan kuma sai ka rubuta nawa za ka cire a nan. In ka rubuta, sai ka danna withdraw now. Kai tsaye za ka ga kuɗinka sun shigo ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan kuma sai mu koma baya still, bayan mun gama nuna yadda ake saka kuɗi da yadda ake cirewa. To sai abu na ƙarshe. Abu na ƙarshe shine suna da application, za ka iya downloading na application ɗinsu ka dinga shiga ta ciki in ba ka son shiga ta Chrome browser. Sannan kuma wannan shine my referral link. Guri ne da za ka shiga kamar haka, ka copy link ɗinka ka tura wa mutane, domin duk wanda ya yi rijista suna ba da commission. Ga shi nan commission ɗin da suke bayarwa dai, ga shi nan a rubuce nan. In ka shigo za ka dudduba duk wanda ka gayyato dai, in ka gayyaci mutum suna ba da commission. Yadda za a yi ka copy wannan referral link ɗin, kai tsaye kawai akan shi za ka danna kamar haka. Kana dannawa akan referral link ɗinka kamar haka, so network ne ya ɗan riƙe, za ka ɗan jira shi kaɗan ya buɗe. Wannan dai kamar yadda kuke gani sabon platform ne, ga shi nan sabo ne. Sannan kuma sababbin platform daman su ake sakawa kuɗi, wa'inda kuma suka kwana biyu gaskiya ko ya suke bayarwa sai dai mutum ya haƙura, saboda babu tabbacin za ka iya cire abin da ka saka. Sannan kuma yana da kyau a duk lokacin da aka kawo maka wani sabon platform ɗin, ka dai yi bincikenka a kan wannan platform ɗin kafin ka je ka zuba masa kuɗinka. Ok, yana da kyau saboda tsaro ba don tsoro ba gaskiya. Saboda ana iya samun matsala. Yanzu kaman bidiyo da na saka da safe, idan dai mutum ba bincike yake yi ba, kai tsaye ya saka kuɗi, to kun ga zai shiga matsala. Sakamakon kuma videos ɗin akwai su ne da yawa akan wayana, to da na zo yin uploading aka samu matsala dai na ɗora bidiyon da ba shi da kyau, wanda tsohon bidiyo ne ma na taɓa ɗora shi a tsohon channel ɗina, to ban goge su ba ne dai kawai shine. Ok, filin copy my referral link ɗin nan ya ɗan riƙe saboda network. In short dai shine idan ka shigo filin referral link ɗin nan, zai buɗe maka filin link ɗinka. Yawwa, to kamar yadda kuke gani, gashi nan ya buɗe. Kai tsaye daga nan za ka zo ka danna filin copy. Kana danna copy, shikenan, za ka je ka tura wa mutane wanda za su yi rijista, yadda za ka samu kuɗi da wannan rijista ɗin da suke yi. Ok, so wannan shine sabon platform ɗinmu da muke tafe da shi. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, sannan kuma da fatan kun fahimci abin da muka koyar. Eh, kar ka manta, idan wannan shine sabon zuwanka, ka danna min subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi a duk lokacin da na ɗora, kai tsaye YouTube za ta sanar da kai. Ok, so na gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.